Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan maganin fitsarin kwance na manya har da na yara. Cutar fitsarin kwance lalura ce wacce take ta damu wasu 'yan uwa, yayin da aka san cewa yara ne suke yin wannan sanadiyyar rashin wayo da hankali, amma a gefe guda za ka samu babba wanda yake da shekaru ya balaga amma bai daina fitsarin kwance ba. Akwai matsaloli da yawa da suke haifar da wannan damuwa, musamman ga manya waɗanda shekarunsu suka kai lokacin dainawa amma ba su daina ba. Kaɗan daga abubuwan da suke jawo fitsarin kwance ga manya. Na ɗaya shi ne matsalar kansar. Na biyu, cutar fitsari. Na uku, toshewar wani sashe ta hanyoyin fitsari. Na huɗu, matsalar hormones. Na biyar, wanda yake da ƙaramar mafitsara. Na shida, masu fama da ciwon suga waɗanda ba sa under control da dai sauransu. Hanyar da za a magance wannan matsala, za a nemo saiwar gwanda, gawayi da kuma sukari. Za a samu waɗannan abubuwan saiwar, za a wanke ta, a ɗebi daidai gwargwado. Za a samu gawayi mara yawa da sukari shi ma daidai misali. Za a haɗa da ruwa a jiƙa da safe zuwa dare. Za a riƙa tsiyayar rabin kofi ana sha bayan an tace. Ana sha ana ƙara tsawon ana sha ana ƙara ruwa tsawon sati 2, insha Allahu za a samu waraka da yardar Allah. Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.